Menene kuma ya sa ki kuka a cikin irin wannan dare na albarka, dare na farin ciki?
Auren da aka yi da wanda zuciya ke so, ita ake wa farin ciki, ba auren ƙarfin hali da zalunci irin naka ba.
A'a. Nazira, kina hayyacinki kuwa da hankali ke faɗin wannan magana?
Au, tun daga yanzu har ka fara tunanin taɓaɓɓiya ka aura tun ma ban fara komai na hauka ba?
Nazira, idan da ba kya son auren, me yasa ba ki gaya mahaifinki cewa ba kya so ba a fasa?
Idan ni ban gaya masa ba, ai kai ka san bana son ka. Me yasa kai baka gaya mishi ba?
Nazira, mu bar waɗannan maganganun, mu bar wannan jayayya da kawa ba. Ki ƙaddara cewa ƙaddara ce ta sa har muka yi aure muka zamto ma'aurata. Kada ki je ki aikata saɓo ki shiga cikin fushin Ubangiji.
Ai babu sabon da ya wuce zalunci. Ba dai ka yi amfani da daman ka na sanin mahaifina ka sa an yi min auren dole ba. Baka ma ga komai ba tukuna.
Allah ya kyauta.
Ohon maka, Allah ya gaggawan ɗaukar ranka na auri wanda nake so.
Nazira, fata kike in mutu?
A to sai me in ka mutu? Sai me idan ka mutu? Banza kawai sakare sabaloto irin ka dan ka mutu sai me?
Ni kike cewa shashi?
An gaya maka. An gaya maka din. Baka ma ga komai ba. Na gobe sai ya fi na yau.
Nazira, kwata-kwata ban aure ki domin in sake ki ki zamto bazawara ba. Duk da cewa Allah ya halatta a yi saki, to amma yana fushi da duk mutumin da ya aikata sakin. Kuma idan na sake ki, da wani ido zan kalli mahaifinki? Nazira, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, ki yi biyayya akan auren da kike yi. Ni ba zan taɓa cutar da ke ba.
Idan da gaske kana so na ka sauwaƙe mu in tafi gidanmu.
Ba zan iya sake ki ba, Nazira. Ki haƙuri ki tashi mu shiga mu kwanta.
Ba zan je ba.
Nazira, ki sani ba duk macen da ta guje wa shimfiɗan mijinta, to mala'ikun Allah kwana suke suna tsine mata.
Wannan shashanci da rashin har yanzu kullum ai magana a sake magana a sake magana. To ina mai tabbatar miki ki yi ƙoƙari ki zauna lafiya da mai gidanki. Shine zaman lafiyar ki da ni ko kuma tsine miki albarka.
Ni ke da matsata. Ba yadda ba a yi da ke ba akan ki kawo wanda kike so. An baki dama, kika dinga a baki dama a baki dama baki kawo ba. Kuma baki kawo ba bare ki ce an miki auren dole. Kuma wanda aka baki din kuma sai ki je ki ringa azabtar da shi, shi ba uwa bace ta haife shi. In banda ma yaro ne dan mutunci mai hankali. Ki dinga azabtar da shi, ni haka kika ga na yi a gidanku bare ki ce a guri na kika koya.
To wallahi ki fita daga ido na in rufe. Kar ki yadda, kar ki kuskura.
Abba, Abba kai haƙuri. In Allah ya ba za ka sake ji na da miji. Zan tursasa zuciyata. In mishi biyayya ko da zai zama ajali.
Kuma ba haƙuri ake yi ba. Kowa da haka yake sabawa. Baka san mutum ba ma ɗauko a ce shi zaka aura, a baka kuma ka aure shi a hankali a hankali har ku zo ku saba. Sai ke ce mai kunnen ƙashi da ba za a gaya miki ki ji ba.
Bari in gaya miki. Babu inda za ki je ko taku ɗaya ba za ki a cikin gidan nan ki wata wannan ba. Za ki koma gidanki.
Wuce.
Wuce ki gidan nan. Ina mai gani.
Wai da Allah da Annabi Naziru, wai ba za ka saki ranka ba ne abin ne wuce a cikin zuciyarka?
Mai gida, wallahi rarrashin zuciya na kawai nake har nake iya samun yin magana.
Allah Naziru.
Ƙwarai.
To, kaga. Ah, mu zuba abincin nan mu ci mu kama hanya mu tafi. Kaga alama gaba ɗaya ba a hayyacin ka kake ba.
To ai wannan bai kamata ce mu za mu zuwa ba. Ita amaryar ita ta dace ta zuba mana abinci.
Ah, to zama za mu yi mu jira ta sai ta je ta yanko fruits nan ta kawo tukuna kafin mu zuba abincin mu ci. Ai gwamma kawai mu ci abincin ya so idan ta kawo fruits ɗin kawai sai mu ɗaura da shi.
To shikenan, bari in zuba mana.
Kuma wai a gida ne baka ci abinci haka ko kuma har a can ɗin ma duka da iri ɗaya ne?
Mai gida, ka fahimtar da ni sirrin da yake cikin wannan abincin. Na ji ɗanɗanonta kamar irin girkin da Nazira take dafa.
Naziru, anya baka ɗan samu matsala a ƙwaƙwalwanka ba kuwa? Daga cin abinci kawai ka ce wai irin girkin Nazira, to wannan girkin Nazira ta ce ba taka Nazirar ba.
Nazira?
Nazir?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina can ina ta yawon neman ki, ashe kina nan kina ta faman latsa latsan waya?
A'a, Umma, hakkin tsorata ne, ban ma san kin shigo ba, kawai daga ki akai.
Ke? Waye na bari a farfajiya na ne?
Ni kuma Abba?
Ina wata uwa ba? Waye Nazir?
Abba, kawai ɗan ajinmu ne fa. Muna karatu tare da shi kuma yana taimaka min da su assignment hakan nan kuma.
Shi Nazir ɗin darasi ne a makarantar taku?
A'a, kawai. Wallahi Abba ba saɓa wa dokanka ne ba. Kawai ɗan ajinmu ne, ba komai tsakanina da shi.
Kullum ina magana hajiya. Amma ina ganin kamar ba a bin abin da nake cewa. Ke.
Nasira, kina nufin kin fara soyayya?
Umma, wallahi tallahi ba saurayi na ba ne Umma.
Kin san irin faman da aka yi da mahaifinki kafin ya bar ki ki karatu. Shine kike so ki jawo abin da gaba ɗaya zai tsige ki a makarantar ya miki aure ko?
Umma, wallahi ba saurayi na ba ne.
Ba ruwa na wo.
Umma.
Ki shirya ki tafi makaranta. Ki saurari abin da zai yi. Ki saurari abin da zai. Ki tashi ki tafi.
Saki fiskanki mana. Fushi ba ta dace da fiskanki nan ba, Nazira.
To akan me zan saki fuska na? Da sakin fuska na da ɓata raina ai duk ɗaya ne a wurinka.
Nazira, subhanallahi. Wannan kalmar me take nufi? To ban da ke Nazira, daga taimako kuma sai zama laifi? Haba Nazira.
Taimako ka zo kai ko kuma ka zo ka tarwatsa karatuna? Ka fi kowa fa sanin da ƙyar mahaifiyata ta shawo kan mahaifina akan karatun nan fi sabilillahi, kuma ka fi kowa sanin sharuɗan da aka gindaya min a cikin gidan nan. Eh, amma fi sabilillahi ka kama ka shigo har cikin gida, haka muka saba yi da kai.
To ki haƙuri. Ki haƙuri ki saki fuskanki. Insha Allah wannan kuskuren ba za mu maimaita shi ba.
Ka yi alƙawari?
Na yi alƙawari, Nazira.
Ka tabbata zai tafi?
Ba abin da zai same ni insha Allah.
Alhaji, ko me yake faruwa ne tun safe na ga kamar ranka a ɓace ba kamar yadda ka saba zama da walwala ba?
Hajiya, ba dole ki ga na canza ba ko ki ga na tsime. Saboda ni ina da kyakkyawar manufa akan yarinyar nan dangane da maganar karatun nan. Kun matsanta sai ta yi karatun nan na gaba da sakandare, ma'ana jami'a. Ni a fahimta na ban ga amfaninsa ba. Gara ta yi aurenta ta zauna da mijinta kawai.
Yanzu na saboda wannan kake ɓacin rai?
Ke kina ganin wannan bai kai raina ya ɓaci ba kenan ko?
To ni dai ina ganin ai ba wani abu ba ne don yarinyar nan ta yi karatu. Ko babu komai karatun nan idan ta gama shi ta samu aikin yi zai mata amfani, musamman ma zai taimaka wa mijinta wannan karatun nata. Ba a tara shi ne ga Allah, amma dai ko da Allah za ta iya kasancewa za ta iya kula da kanta da 'ya'yanta ba tare da ta shiga wani hali ba. Kaga kenan hakan yana da amfani.
Gaskiya ne. Eh, wannan tunani gaskiya an ɗan yi wani irin tunani wanda na iya cewa gurgun tunani. To ana ƙoƙari a shiga hurumin Ubangiji. Wa yake da yaƙini cewa zai firamare, sakandare, har ya jami'a ya gama a duniya, ya zo ya samu aiki, aure da wani abu makamanci a kai matakin har ana tunanin rasuwar miji da barin 'ya'ya? Wannan kuskure ne Hajiya. Dai kawai mafi sauƙi shine a bar yarinya ta yi aure.
Saboda Allah ka duba ka gani Alhaji. Tun safe yarinyar nan ta fita fa. Tana can tana ta faman karatu. To yanzu mai ƙoƙari irin wannan a ce kuma a daƙile karatun nan a ce a yi mata aure. Ina laifin a barta ta ƙarasa?
Hajiya, ba daƙi naku ba ne ba. Shi aure idan Allah ya sa ta yi shi, mijin nata in yana da ra'ayi ko buƙatar ta yi karatu, ni a fahimta na yana ba matsala, za ta iya yi. Amma yaushe za a yi ta wannan wahala, yarinya tana nan ta kai Munzali, a barta a gida haka nan, ai bai yi ba.
Alhaji, karatu fa baya hana aure. Za ta iya ci gaba da karatunta, in Allah ya kawo miji shi kenan sai ta yi aurenta, sai ta je ta ƙarasa a gidan mijinta. Ai ba zai kaga bai hana aure ba kenan. Fatan da kawai Allah ya ba da miji na gari. Ma ni na fi son mu samu goyon bayan ka akan karatun nan.
To Allah ya kawo nagartacce. Babu laifi. Allah ya sa mu dace.
Umma, yanzu abin da Abba zai mun kenan?
Oh, wato daɗewa kike yi kina jin duk maganganun da muke yi ko?
Umma, ke fa mahaifiya ce a gurina. Haka kuma Abba mahaifi ne. Duk cikin ku babu bare.
Kuma dukanku ina son ku, kuma na san kuma kuna so na fiye da yadda nake son ku. Kuma da Allah Umma, ina neman alfarma a gurinki da ki daina wa Abba na fara'a akan duk wata buƙatarsa da ya shafe ni.
Nazira, ba wai ina ja in ja da mahaifinki don wani abu ba ne. A'a, sai dan ya daure ya barki ki karatu. Saboda karatun nan fa zai taimake ki har ya taimaki waninki. Shi ne ba wai wani abu ba.
Insha Allah zan zama mai biyayya akan duk wata buƙatar da Abba na yake da shi akan ni. Kuma in Allah ya yarda ko da aure ne zan kasance mai biyayya wa mijina kamar yadda kike wa Abba na.
Yawwa, to ina so ki ninka taki biyayyar ninkin ba ninkin akan wacce nake yi wa mahaifinki, kin ji ko? Yawwa, ina ganin fa kaman mahaifinki yana so ya gwada mini don ya fahimci wani abu. Kina da saurayi?
A'a, babu.
Allah ya taimaka. Yanzu kina aji nawa ne?
Ina 200 level ne yanzu.
Nazira, kasancewa kowane ɗan adam yana da buri a zuciyarsa. Wani yakan bayyana, wani kuma yakan bar shi a ɓoye. To yana da kyau ke ma mu ji irin ra'ayinki ko burinki dangane da gudanarwar rayuwarki.
A'a, Abba. Ai ni yanzu bani da wani buri da ya fi na faranta muku. Abba, ko kuna da wani buri ne a kaina da kuke so na cika muku?
To, gaskiya akwai buri tabbas. Ni ban da wani buri da ya wuce in aurar da ke ga miji nagartacce. Sa'annan kuma in kina da wani saurayi wanda kuke magana da shi dangane da abin da ya shafi maganar aure, to sai ki gabatar min da shi.
Gaskiya Abba, ni bani da wani saurayi a yanzu. Saboda karatu na kawai na sa a gaba.
Tashi ki je.
Ina gudun wuce sa'a, kasancewa ban san iyakan da kika min a cikin zuciyarki ba. Ina burin samun wa zuciya na muhalli ne a gare ki. Ki yi haƙuri da kalmar da zan faɗa miki. Wataƙila ta kan yi yiwuwa ta zamanto mafi ɗacin ɗanɗano a kan harshenki. Wataƙila kuwa ta zarce maɗi zaƙi a kan harshenki. Amma ban san ya zuciyanki za ta ɗauka ba, kuma ban san a ya ƙwaƙwalwarki za ta fahimce ta ba. Masu iya magana sukan cewa idan so cuta ne.
Dakata, dakata Nazir. Don Allah kaka ƙara furta abin da ke kan harshenka. Nazir, zuciyata ta kamu da sanka saboda kyawawan ɗabi'unka da yawan kwalliyarka su suka sa kai tasiri a kaina.
Nazira, ya aka yi?
Abba, ya mutu ne?
Wa ya mutu?
Abba, ka kashe shi?
Wa na kashe?
Waye mutu?
Abba, Nazir ɗin ka kashe shi ne?
Anya ko yarinyar nan ba mummunan mafarki ta yi ba?
Akwai alama. Akwai alama. Kullum ina gaya miki, ya kamata a ce in za ta kwanta, ya kamata ta riƙa yin addu'a.
Umma.
Barka dai, barka shigowa.
Kai, sannu da zuwa.
Na zama da.
Bismillah, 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 zauna. Kai, barka da zuwa. Barka da zuwa. Kai ne a tafi?
Wallahi tallahi.
Yaya hanya?
Lafiya galau.
Ya birnin Paris?
To wallahi kowa dai lafiya, sai dai ɗan rashi da aka yi. Wallahi Mr. Johnson naka. Wallahi shi ne Allah ya mashi rasuwa.
Ayya, dama ba da lafiya ne?
A'a, lafiyan shi kalau. An yi hira da shi kamar yau haka da yamma, washe gari kawai aka tashi ya mutu.
Ayya, I'm sorry.
Ya mutanen gida, ya kowa da kowa?
Lafiya lau, sai godiya, sai godiya. Alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Lafiya lau.
Ah, sannu dai.
Hajiya! Hajiya!
Na'am.
Fito ga bako ya zo. Eh, Dr. Bashir ba?
To, mutanen Paris. A'a, lale maraba.
Ai sai gashi.
Sannu da zuwa. Malam Bashir.
Hajjaji Makati.
Ya hanya?
Wala lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, sannu sannu. Na tabbatar dai an gama karatu tun shiru kuma ba a waiwaye mu ba.
Allah yanayin ayyukan ne sai a hankali.
Ya yi kyau, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Bari a kawo maka abin sha?
A'a, bari mana. Ina Nazira take?
Nazira kuma a gidan nan?
Yanzu ku ta dawo, ai na ga dawowarta.
Yo, ai ban ma san ta dawo ba. Nazira! Nazira! A kawo baƙo ruwa.
Dakta, dakta. Alhaji, ana yawan wake yadda kika gane shi haka da wuri. Ai na yi la'akari da irin barin sanan ɗin tun gama primary school na safa barin sanan garin.
A'a, a'a, ba ka bar shi kawai.
Kina iya karɓa, karɓi kawai, ba damuwa. Ana mai da hannun kyauta bayan? Karɓi wannan. Ikon Allah. Amma dai ka shiga ɗawainiya.
An gode. An gode, Allah daɗa arziki.
Ba komai ba ne wannan. A ni zan samu in wuce, da yake ziyarar suna da yawa da zan je.
Tun yanzu? To babu ne. Babu ne.
To madalla Malam Bashir, mun gode sosai. To madalla.
Na gode ƙwarai da gaske.
Mutanen Paris.
Ina ga yana da kyau ka zo mu gana dangane da wancan lissafin. Domin abin ne kamar ya ɗan ɓata mun. Na dai tura biliyan 5, to sai na manta balance ɗin kuma.
Amma baka da matsala ai. Saboda shi kanshi MD ɗin hankalin shi ya kwanta da kai, ganin yadda motocin suke shiga sosai a gurin ka fiye da kowane kwastoma da muke da shi.
Ai hakan ya samo asali ne daga samun wato ejen ejen masu ƙoƙari da na yi a ƙasashenmu nan na Afirka. Kaga irin su Ghana, Morocco, Senegal da dai sauran gurare. Mukan tura motoci da dama kuma har ga Allah muna samun return mai kyau. Ba mu da matsala.
Kan dama Alhaji Bashir, dama ko wata 'yar magana nake so mu tattauna in na dawo ɗin, amma kafin nan dai so nake in sani da Allah ko ka yi wa Nazira miji.
To, ban dai mata miji ba, lalle. Ah, kana nema ma wani ne ko kuma dai?
A'a, ni ne dai da kaina.
To, ikon Allah. To, to, to babu laifi. Ah, za ka mun haƙuri kaɗan don zan ɗan yi bincike na kwana 2. Yawwa.
To ba damuwa. Eh, na gode ƙwarai.
Sai na jiyo ɗin.
Allah ya tsare hanya. Na gode sosai. Thank you very much. Yau.
Wato kyautar ma ɓoyewa ake yi kar mu gani ko?
Ai Umma, idan ba dan kun sa baki ba ma ni ba karɓa zan yi ba, Umma.
Saboda me?
Haba Umma, baki ni fa na tsargu da yanda yake ta kallo na, kin ga yanda ya zuba min ido sai ka ce wani maye, sai kallo na yake ta yi.
To ba shi kenan ba. Kika sani ko ya gani yana so ne, kinga shi ke nan sai a yi tuwo na maina.
Bazira.
Na'am.
Ka gani dai gashi nan ba a garin nake ba, ina wata uwa duniya can, amma na dawo zan zo har zan yi aure, kai kana nan kana ta ta soyayya, abu ya gagara.
Ba haka ba ne. Mai gida, idan ba ka manta ba, ai kai ne wanda kake bani shawari akan matar da zan aura. In kasance mai binta hankali.
Yawwa, dama na so dama mu yi wannan maganar gani gaka. Dole sai ka ƙara haƙuri, sai ka ƙara jajircewa, ka sake nuna mata kulawa da daɗa kusantanta. Hakan zai sa ta gane cewa kana son ta har ta karkata ta juyo da akalanta kanka.
Wato ita kanta ta gane cewa ina son ta, sai dai ko son wani abu da ta sa ranta shi ya hana ta karɓar soyayyata.
To ya aka yi kasancewa tana son ka?
Ita kanta ta san ina son ta, saboda na taɓa furta mata hikimance da ta gane muka yi faɗa. A sanadiyyar haka na fahimci cewa abubuwan da suka hana ta karɓar soyayya ciki har da biyayya ga iyayenta da kuma gudun abun da zai kawo mata barazana cikin karatunta.
To amma kai kana ganin akwai alamun dacewa a gare ta?
Ƙwarai kuwa akwai nasara, domin halin da ake ciki yanzu in bata gani ba hankalinta baya kwanciya.
Alhamdulillah. To an zo gurin, ina mai tabbatar maka yanzu ne lokacin da kada ka yarda ka bata breathing space ko kaɗan. Kada ka bata damar da wani zai raɓe ta har ya shiga cikin zuciyarta. Saboda da zarar ka ba da chance wani ya shiga cikin zuciyarta, to shikenan ka kaɗe. Saboda na fahimci irin son da take maka. Ka daɗa matsa hannu dai, ka daɗa haƙurin har yanzu.
Na gode da wannan shawarar, mai gida.
A tuni lokacin ka ya ƙare, ina da sauran ziyarce-ziyarce da ya kamata in yi. Ni zan tafi, mu je ka raka ni.
To ko kina da wani tsayayye wanda kuka yi maganar aure da shi?
Alhamdulillah. Hajiya! Hajiya!
Na'am.
To, ni na shirya. Eh, na fito lalle. Yawwa, na ce ni kun yi magana da yarinyar ne?
Eh, mun yi magana. Ta gaya min cewa akwai wanda suke magana.
To babu laifi. Sai a sanar da ita ta gabatar mana da shi maza maza.
To, Alhaji, ta ce dai a ɗan yi mata haƙuri, a bata ɗan lokaci, tana so ta ɗan nazarci halinsa, ka san ita za ta zauna da shi, yana da kyau su fahimci juna don san irin zaman da za su yi, ko?
To, zancen banza kenan. To ba shiriri ta ba, bata gama nazartar halinsa ba, ta kuma kawo maganarsa.
To duk da haka dai, tunda ta roƙi alfarman nan, a bata man, ai ba wani lokaci ne mai tsawo ba, ɗan abin nan ne.
To, shi kenan, ba matsala. Ba damuwa.
Ina ganin kaɗan ƙara haƙuri kaɗan, ta kusa zuwa, don duk inda take yanzu kan hankalinta yayo gida.
A to, bari in ɗan jira ta a waje.
Da dai ka yi zaman ka aiko, na ga sai wata kunya kake ji. Wato na lura dai so kake kamar da nisa kanka, ko?
Bari zan jira ta wajen.
To ba damuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am. Yar halal kenan, ana zancen ki sai ga ki.
Me ya faru?
Yayanki ne ya zo, tun ɗazu yake jiran ki.
Yayana kuma? Wani yayana?
Wanda dai kike jin tsoron, Bashir.
Me kuma ya zo nema yanzu a wurina?
Ni za ki tambaya? A'a. In kika je sai ki tambaye, sai ya gaya miki makasudin zuwansa. Wai ba? Ina ganin fa ba sai kin ɗaga hankalinki ba. Saboda ba dole za a yi miki ba. Shi wancan yadda yake nema, shi ma nema yake yi. Kuma an ce wai ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
To amma Umma, ba na ce a bani lokaci ba, ai zan kawo wanda nake so ɗan, Umma.
Sati nawa aka baki?
Sati 2.
Yanzu sati nawa kenan daga lokacin zuwa yanzu?
5.
To, kin gani? To abin da nake so da ke shine kar ki bari ran mahaifinki ya ɓaci. Ki bi komai a sannu, kin ji ko? Tashi ki je ki samu ɗan ruwa ko lemo ki kai mishi. Yana nan yana jiran ki a waje. Ki samu ɗan ruwa ko lemo ki kai masa.
Ha. Dama kai ne ashe aka ce wani yayana yana jira. Dama shi kai ne da gaske?
Idan ni ne, menene matsalar to? Well, Nazira, tun ranar da na so maganin ki na ji kin kwanta min a rai. Ina fatan za ki amince da abin da na zo miki da shi. Ranar da na so maganin ki na yi wa mahaifinki magana, ya ce min ɗan bari tukuna, zai yi bincike a kai. So daga baya kuma ya bani izini, ya ce in gabatar da kaina a gurinki, mu fahimci juna da ni da ke.
Okay. So, mahaifina ne ya turo ka kenan.
Ƙwarai da gaske.
Da ya san sirrina, da bai ma fara turo ka ba. Well, amma ba damuwa, na gode da ka ziyarce ni.
Ban gane me kike nufi ba. Kina nufin kin amince da abin da na zo miki da shi ko kuwa?
Daga school na dawo kuma na gaji, ina so da Allah zan shiga ciki na huta. Duk yanda ake ciki zaka ji daga wurin mahaifina tunda shi ya turo ka.
Nazira. Ba ki gan mu ba ne kika zo kika wuce?
Na gane wa idona kawai ya gamsar da ni abin da ke tsakaninta da Bashir. Ko da shi gani Hajiya?
Gaskiya ne. Ai abin da ka fahimta, ai ba ni da wata fahimtar da ta wuce taka. Haka ɗin ne.
Abba, anya ka fahimci abin daidai kuwa?
Kamar yaya?
Amma Abba, da Allah ina son a bani dama ta ƙarshe in gabatar da wanda nake so.
Babu wata dama da za a baki, Nazira. Idan kuma ba so kike yi mutuncin mahaifinki da kimarsa ya zube a idanun Bashir ba. Kuma ki sani a rayuwa ba komai mutum yake nema yake samu ba. Haƙuri ake yi.
Ki bata Hajiya. Zan baki dama ta ƙarshe. Gobe iwar haka a daidai wannan lokaci ina so ki zo min da maganar wancan wanda ke magana a kansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana ina?
Ina asibiti.
Da Allah za ka iya samun lokaci gobe mu haɗu a makaranta?
Me zai hana? Ai ko yanzu kika cin takwaran zo.
To don Allah mu haɗu gobe da safe. Seriously, akwai magana.
Amma me zai hana kiki faɗa min me ke faruwa ne?
Kai dai kawai dai mu haɗu da kai a
Bashir, na daɗe ina neman ka. Ina son sanar da kai da cewa ‘yan uwantaka ko abokantaka ba za ta hana ni ɗaukan fansa a kanka ba. A kan Nazira zan iya sadaukar da rayuwata a kanka.
A abokina, ka burge ni ƙwarai da gaske. Ina so in ga namijin da zai iya sadaukar da rayuwarsa akan ƴa mace. Amma ina mai tabbatar maka akan Nazira yau dole ka baƙunci lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazir, ka san dalilin da yasa na ce mu zo nan?
A'a, Nazira sai kin faɗa.
Kai ne makusanci na, kai ya kamata na sanarwa sirrin zuciya. Nazir, wai me yasa nake son kasancewa tare da kai ne?
Nazira, saboda na damu da ke.
Me yasa ka damu da ni?
Saboda zuciya na ta shaƙu da ke.
Nazir, na san na ɓata maka da a baya, ka yi haƙuri ka gafarce ni.
Nazira, ni ban ɗauki wannan abun da ya faru a matsayin laifi ba. Ballantana na yi shirin ɗaukan fansa a kanki. Kar ki damu, na yafe miki.
Na gode. Idan ba za ka damu ba, da Allah ina son ka zo gidanmu gobe na haɗa ka da mahaifina.
Nazira, a shirye nake ko da yanzu kika can biki, zan bi ki. Amma sai dai ko ban san matsayina a gunki ba, balle na je wajen mahaifinki sanar da shi dalilin zuwa na wajensa.
Ban fahimce ka ba.
Ina nufin har yanzu ban san matsayina a gare ki ba, ballantana na je in san dalilin da zan faɗa wa mahaifinki zuwa na wajensa.
Ina son
Nazira, ina sauraron ki.
A no, kawai yanzu abin da zai faru zan aika maka text da abin da idan ka zo za ka faɗa.
To, wai me zai hana ki ba za ki faɗa min a yanzu ba ne har sai na jira kin turo min da text?
Kar ka damu. Kai dai kawai ka saurari text ɗina. Zan tura maka text.
Shikenan, ni kuma insha Allah da zarar na ga text ɗinki za ki gani a gaban.
Na gode. Okay.
Bari in gaya miki. Daga yau na shafe wannan shafi. Ko nan da ƙofar gida ba na buƙatar ki taka. Kai uwa uba makaranta ba za ki je ba. Kuma ina mai tabbatar miki zan samu Bashir mu gama wannan maganar, ya turo magabatansa a yi wannan aure a huta.
Mene ne kuka? Ba kya san shi ne?
Ai batun ba ta so bai taso ba. Ni ba za a mai da ni mutum banza ba. Bari ba.
To Alhaji, me zai hana ɗan ƙara mata lokaci kamar yadda ta buƙata?
Haba Hajiya, da girmanki da hankalinki da tunaninki, ke ma kina ƙoƙari ki warware magana? Har yaushe ne, wani irin lokaci ne ba wa yarinyar nan ba? Kullum magana ba ta lokaci, ke ƙoƙarin ki ke ma ki wargar tarbiyyar ta kenan. Ba daidai ba ne. Ba zai yiwu ba. Ni ba za a mai da ni mutum ba za ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya kamata a rinka nazari a lokacin da ake gabatar da abu.
To ke ba ya kuka yi da shi ne?
Eh, Umma, dama iya muka yi zai zo.
Yanzu abin da ya ki kirawo shi kawai ya zo ya same shi a yi maganar nan.
To ki kira shi.
Ya bar waya a ɗaki.
Ba ki da kina da lambar shi a kanki? Eh, to ba shi.
Har yaushe? Ki kira shi yanzu.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ba gashi ba? Ba gashi ba?
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ka gani? Banza ake wofi. To ina mai tabbatar muku wannan magana yadda na yi ta haka take, ba za ta canza ba.
Alkawarin soyayya, alkawarin soyayya.
Ki riƙe na riƙe alkawarin so kar ki sake ni sabawa.
Ka riƙe na riƙe alkawarin so kar ka sake ni sabawa.
Ni na gane ke ce wacce nake ƙauna. Farin ciki na, tauraruwa hasken raina. Masoyiya ta sha kallo burin raina. Ki gane cewa cikin sa gida na zaki zamto na haske.
Ka riƙe na riƙe alkawarin so kar ka sake min sabawa. Ranar ɗaurin aure na ma akwai kallo. Jama'a jingin ko ta ina duka sun bullo. Ina tare a cikinsa gidanka ina falo. Ka zo ka kama shi hannu na cikinsa za mu je ɗakin shanawa.
Ki riƙe na riƙe alkawarin so kar ki sake ni sabawa. Gudan jini na ke ce wacce nake reno. Abin da raina wai ke so ke tuni kin gano. Kin min albishir amma dai ko za ki tuno. Ba za ki saba ba duk abin da na yi hani za ki kiyaye.
Ka riƙe na riƙe alƙawarin so kar ka sake min sabawa. Alƙawarin soyayya, alƙawarin soyayya.
Zuwa min a cikin bacci ina ganin ki. Kina faɗa min ni ne zani zama naki. Abinci gashi ba ni kike a baki nan ne farkawa.
Eh, ka riƙe na riƙe alƙawarin so kar ka sake min sabawa. Eh, gida zan je zo ta so mu je raka ni. Matso gare ni kar wani abu ya taɓa ni. Abin sha'awa ina tafiya kana biyo ni. Ka riƙe na riƙe alƙawarin so kar mu bari yayi karyewa.
Ki riƙe na riƙe alkawarin so kar ki sake ni sabawa.
Eh, ka riƙe na riƙe alƙawarin so kar ka sake min sabawa.
Yanzu to likita, menene abin yi yanzu?
Eh, abun yi shine dole ya zama dole a gusar da Nazira daga tunanin da take yi idan matuƙar ana so a samu lafiya ta. Akwai magunguna da zan rubuta, ku je ku samo su. Amma shekarunta nawa ne?
A halin da ake ciki dai yanzu shekarun ta 23 ne.
Eh, duk da haka jinin ya hau da yawa har 200. Amma insha Allah in kuka kawar da ita daga wannan tunanin za ta warke kamar bata taɓa yin ciwo.
To yanzu likita, banda wannan taimako, babu wani taimako da za ka iya yi mana?
Idan akwai abin da zan iya muku, baya wuce maganin da na rubuta muku, amma sauran aikin yana gare ku.
To yanzu likita, zuwa tsawon wani lokaci ne za mu bar ta a nan?
Ko yanzu za ku iya tafiya, matuƙar za a samu abin da zai kawar da ita daga wannan tunanin.
Amma yanzu likita, idan aka samu wanda zai ɗebe mata kewa, shin zuciyar za ta daina kumbura? Sannan kuma tarin jinin da take yi zai tsaya?
Sosai ma kuwa, ko dai ku kiyaye abin da na gaya muku.
Allah ya kyauta.
Ina jin ka.
Likitan cewa yayi duk sati za mu rinƙa zuwa ana gwada ta a ga yanayin jikin yadda yake.
Shi gwajin da kuka yi jiya me sakamakon?
Eh, satin da ya gabata da muka je aka gwada sai aka ga zuciyar ta soma saɓewa. To amma da ya gwada jiya kuma sai ya ga zuciyar ta sake kumbura.
Subhanallah. Wannan shine kuskure mafi muni da kika yi a rayuwarki, Nazira.
Kuma bai kamata ki rinƙa furta irin waɗannan kalamai ba. Kamata yake ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda a duk lokacin da bawa ya shiga hali na kunci, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya dace ya rinƙa faɗa. Saboda Allah shi ya san dalilin da ya sa ka shiga wannan halin da ka shiga.
Da Allah malam dakata. Me za ka gaya min? Sai da ka riga tukunna ka har hallakan min da ya? Sannan kake da baki ka gaya min Allah, kana so ka yi min wa'azi ka gaya min Allah a baki? Da me yasa baka fita da ita ka kai ta inda za a duba lafiyarta ba?
Kuma ai shi abban ne ya ce kada a fitar da ita. Cewa ya ma zamanta asibitin ma ba shi da amfani, gwamma a dawo da ita gida tunda an riga an san menene yake damunta.
Dama ai kuma za a zalumai ne, kanku kuka sani. Shi yasa to ka sani wallahi idan wani abu ya sami ata na rantse da Allah ba zan yafe muku ba.
Kuma cuta ai ba shi ke kawo mutuwa ba. Idan lokacin mutuwar mutum ya yi to ko babu ciwo zai tafi.
Nazira, tashi ki shirya mu tafi gida, kin ji ko? Ba zan iya tafiya in barki a cikin wannan halin ba. Shirya mu je, zan ci gaba da kula da ke har abin da hali ya yi.
Hajiya, ki tuna fa. Duniyan nan mu baƙi ne a ciki, ko kuma in ce matafiya. Wata rana za mu bar ta.
Ban ga abun burgewa ko abun daɗi da zai shagaltar da mutum ya yi watsi da lahiransa a banza. In ban manta ba, kullum ke kike ce min idan na zo gidan miji na riƙa mishi biyayya fiye da yadda kike wa mahaifi. Ki yi haƙuri. Kar ki fushi da ni. Amma da ki tafi da ni gida. Allah ya ɗauki rayuwata a can. Miji ya zauna da fushi. Na shiga jahannama gara na zauna a nan. Na ji da raɗaɗin da nake fama da shi. Na mutu a gidan miji. Na shiga aljanna. Ki haƙuri.
Bashir, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da irin kalaman da na gaya maka. Allah ya baki lafiya.
Kin ga Hajiya, ikon Allah, yau yarinyar nan watan ta 4 da sati 2 a gidanta tana zaune lami lafiya. Wanda rikici da rigima da shiga hurumin Allah, doktor nan yana cewa ba za ta yi kwana 10 ne ko kwana nawa a duniya ba, kai ki ji ba.
To ai wannan maganar likitan farko ne ko?
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Yawwa, kuma shi ya fahimtar sa kenan.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
An batu ana zancen su sai ga su.
Ƙwarai kuwa. Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa.
Na wuni, Abba.
Lafiya ƙalau.
Umma, ina yini?
Lafiya lau.
Ga wannan takarda.
To, wannan kuma ta menene haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Takardar saki ne.
Saki?
Ƙwarai kuwa.
Wa?
Ya saki Nazira.
Ganin halin da Nazira ta shiga sakamakon auren da muka yi da ita, ya sa muka yanke shawarar in sake ta. Mun yi shawara da ni da ita zan sake ta, amma kuma za ta yi idda a gidana ba tare da kowa ya san halin da muke ciki ba. Bayan na sake ta da sati ɗaya, mun je asibiti aka yi mata gwajin rashin lafiyan da yake damunta. Sai aka samu zuciyar tata da ta kumbura ta sace a wannan lokacin. To daga nan sai na tabbatar da cewa lallai idan muka ci gaba da zama da ita a matsayin mata da miji, to za ta iya rasa rayuwarta. A yanzu haka ta gama iddanta, ko yanzu ta samu miji za ta iya yin aure.
Yanzu garin yaya aka yi kuka haɗa kai kuka yanke wannan hukuncin ba tare da saninmu ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Malam Bashir, da ina ɗaukan ka mutum mai yi wa abu nazari kafin ya masa hukunci. Amma sai gashi a wannan hali ka aikata abin da bai kamata ba. To ina mai tabbatar maka ba zai taɓa yiwuwa a ce yarinyar nan ta ci gaba da zama a gidan. Dole za ka ɗauke ta ka tafi da ita.
A'a, a'a, ba za a yi haka ba Alhaji. Ka sassauta ɓacin ranka. Ka ji fa abin da ya ce. Ya ce sun yi yarjejeniya shi da ita. Ya sake ta kuma har ta yi idda a gidansa ba tare da an gaya wa kowa ba. Yanzu haka tana da damar yin aure. To ina zancen ta koma gidan shi? Ai ko za ta koma gidan shi to fa sai an sake sabon ɗaurin aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kai zancen banza wallahi.
Na gode.
Wallahi.
Ta shi kenan, tunda an yi haka sai ki je ki nemo Nazir ɗin ko? Buƙatar ki ta biya.
Kuma na ji muryar ya Bashir na zuwa, zan kira ki. Na ji kamar muryar ya Bashir. Ina yake?